Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. A cikin shirin namu na yau za mu amsa tambaya ne akan tambayar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke yawan yi. Shin Vitor Roque zai buga wasan da Barcelona za ta buga da Las Palmas a gobe? Magoya bayan Barcelona sun shiga damuwa tare da tambayar ko sabon ɗan wasan su zai soma wasa a gobe. Hakan na zuwa ne a yayin da labari ya karaɗe kunnuwan jama'a cewar Barcelona ba za ta masa rijista ba. To amma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, Xavi Hernandez, ya tabbatarwa da manema labarai da yammacin yau cewar ɗan wasan zai buga wasan na gobe, inda Xavi ya taƙarƙare gami da nesawa sannan ya ce, "Ina sanya rai Vitor Roque zai buga wasan gobe. Yi masa rijista kaɗan ya rage, saura 'yan awanni." Mai horar da Barcelona bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ƙara da cewa Vitor Roque yana nan zai buga wasan gobe. A hankali a hankali muke tafiya da shi. Ba ma so mu ɗaura masa nauyi mai yawan gaske saboda shekarunsa 18 ne kacal. Yaro ne, saboda haka dai yana atisaye kuma ya shiga cikin 'yan wasan mu da za su buga wasan gobe. Ya saba da 'yan wasa cikin sauƙi, in ji Xavi Hernandez. Daga wani ɓangaren kuma, tuni tawagar 'yan wasan Barcelona ta fita, wacce ke ɗauke da 'yan wasan da za su fafata da Las Palmas a ciki. Tun dai aka hango sunan Vitor Roque a ciki duk da ba a yi masa rijista ba. A jikin sunan ɗan wasan an yi masa alamar tauraro wacce ke nuni gami da nufin cewa yana cikin matakin yin rijista ne. Za mu zuba ido mu gani zuwa gobe, amma abu ne a fili cewar Barcelona za ta yi masa rijista kafin lokacin. Mu huta lafiya, jarumai na Barcelona.